Alhamam an talabil ilm ya Imam Malik. Ma'ana wai kiwon tantabara ya hana ka neman ilimi. Imam Malik yana yaro ƙarami yana kiwon tantabaru. Eh, to wannan magana ce ta sa masa kishi. Inda ubansu bai da ilimin da zai jefa musu mas'ala, zai musu wannan tambayan? Idan da bai yi tambayan ba, za su iya ya gane Imam Malik bai san amsa ba, dan uwansa ne ya sani. Amma da kishin ya shiga jikinsa, sai ya tashi ya ce fanṭalaqtu ila Ibn Hurmuz. Ya tafi wurin Ibn Hurmuz, wanda yana Hurmuz yana daga cikin malaman Imam Malik. Ya ce na je na zauna a wurinsa na dinga neman ilimi. Idan na tafi sai in sa alewa da dabino a cikin jakata, a aljihuna, in ba yaran malam, in ce idan wani ya zo neman malam, ku ce malam yana bacci, ni kuma ina ciki ina ta karatu, ina kwasan karatu, ina kwasan ilimi. Wannan hila ce da ainihin wato ɗalibai suke yi wajen neman ilimi. Ina fata ana fahimta. Hilar da har yanzu malamai ko in ce ɗalibai na wannan zamanin ba su iya ta ba. Je ki zauna ki hana cin dama na cikin ki abinci, ki hana cikin ki abin sha, ko kuma kina cin abincin kina karatun. Ina fata ana fahimta. Gashi kina karatu da littafi kina ɗauka, kina ci, kina ribatan lokacin ki. In saurare ne kunnen kina saurare, kina wani aikin. Mu ba ma yin wannan a yanzu. Sai dai kawai idan muka sa abu a gaba tun daga farko har ƙarshen sa, to insha Allah za ki ga wani fim ne wanda za a kashe boss ko budurwar acto ta sa mu kama kuka, ba su yi aure ba, kaza kaza kaza, shikenan. Ko muna kallon Arewa 20 20 20, yawa 24, akwai 27 ma ko Arewa 27, ana kallon ɗan tsigai da ɗan asharalle da ɗan wane ne da ɗan wane ne da gidan ɗan jimmai, duka ana kallo. Kun gani? So duk irin waɗannan kurakurai ne. Ya kamata ku zama wanto masu himma. Ƴaƴan nan naku amana ne a wuyoyinku. Wani lokaci malaminmu yana ba mu labari, ba ma labari ban ba, mun zo kawai ana karatu, sai an ya kammala karatunsa, ya gama muhadara a aji, sai aka tsaya ana masa tambayoyi. Ya ce bai da lokaci ne ya saboda haka yana da alkawari, yana da muhadara. Mu kuma mun san cewa ba muhadara, an riga an tashi, saboda muhadara ce ta ƙarshe, daga ita an tashi. Wace muhadara ko malam zai yi? Shine sai ka cewa yana da muhadara da ɗalibai mata a Riyadh. A Riyadh kuma yaushe zaka, wani jirgi ne zai tashi da kai daga Madina ka wuce Riyadh a yanzu har ka je kai muhadara? Ɗalibai matan su suna Riyadh, shi kuma yana Madina. Ashe malam sun yi tsari da malam ne ya ba su lokaci, duk rana kaza ƙarfe kaza za su haɗu a gidan wata a can Riyadh ɗin, za su kewaye wayarta, za su sa kati a wayan su buga masa waya, su sa handsfree, kowa da littafin ta sun kewaye. Shi kuma malam yana ji, su za su buga malam, ba malam ba ne zai kashe kuɗinsa, shi dai kawai ya ba da lokacin kuma zai karantar da su littattafai, suna bibiya, sun kewaye wannan wayar suna saurare, kowa ta yi tambaya, wannan ta kaza, ta yi bayani, ya mata ƙarin bayani. A haka suke karatu. Yace sun suke littattafai da yawa a haka. Kun ga tana wata ƙasa, tana wata jiha, ta nemi ilimi a hannun malami a wata jiha. Kuna yin haka yanzu? Eh, a ba yi. Ai online courses daban. Wannan kai tsaye a kira malami, Malam Suleiman, an ta bugo maka waya sai da maka fatawa, ko ba kawai ake ba? Akwai wata malama, malama ne ita tana yin karatun koko ita ake bugo ma? Suna yin karatu. Eh, ba su fahimci abin da nake ne ba, ba karatu online da ake ba. Yanzu ku ɗalibai ne, yanzu ku ɗalibai ne. Malama ne? Malama mai ran. To, ban ma taɓa jin sunanta ba ni sai yanzu. To, ku haɗu ku huɗu ko ku biyar ko ku shida, an fahimta, a makaranta ko a gidan wata, kun zo makaranta ne, an fahimta? Ya zamanto cewa wannan karatun da za ku yi, za ku yi shi ne tare da malam ta hanyar buga ma malamin waya. Wayar da take gaban ku ita ce muryar da za ku riƙa jin muryar malamin yana bayani.
Kun kewaye wayan kowace kuma da littafinta ta buɗe tana saurare, kamar kun kunna rediyo. Ina fata ana fahimta. Kun taɓa yin irin shi? Idan za a yi karatu na minti 30 misali, minti 30 ana waya, za a sa katin nawa? Eh, da yawa. A za ku ba akwai yadda ake a ɗan sa shi ya zama mai sauƙi ba? A family and friends ake sa kuwa menene? Da yanzu babu? ₦500 ko 1000 za ta yi wannan wayan mana, ko ba ta yi ba? To ku ne ɗaliban, sai ku riƙa haɗa kuɗi duk sati, kowa ta zo da kuɗin waya ₦500 500 ko 1000. Dan yanzu misali daga Riyadh a ce za a taho Madina, nawa za a kashe? Bar mu bar Saudiya yanzu misali, a ce malamin yana Kaduna ko kuma kuna Kano, ko ga ku a Kaduna malamin yana Kano, nawa ne kuɗin motar zuwa Kano da dawowa? An fahimta? Maimakon kuɗin motar zuwa da dawowa da za a yi, sai ki riƙa biyan wato 1/3 na kuɗin motar zuwa da dawowa, shine kuɗin haya, kuɗin waya da za a buga. Kin ga kin samu lokacin ki kiri bace shi, ba wahala, ba tunanin mota, akwai matsala a hanya, akwai hatsari, akwai rashin tsaro, duk babu wannan. To ƴan uwa masu albarka, tasirin ilimi da daurinsa, hatta Imam Muslim malamarsa ita ma shi ma mace ce, Hafsa bintu Sirin, tana magana, ana hakaito maganganunta da yawa. Mace ce wanda ta yi ilimi ta kuma karantar da al'umma. Ina fata ana fahimta. Har ma daga cikin maganganunta wanda ya shahara, ana cewa tana jan hankalin matasa, tana cewa: "I'malu ya shabab, fa inni ra'aytu al-amala fi shabab huwa al-quwwa." Ya ku matasa maza da mata, ku riƙa yin aiki, ku yi aiki, domin na ga abin da ake buri ake tinƙaho da shi a cikin samartaka ba wani abu ba ne da ya wuce ƙarfi. Idan aka ce wannan budurwa ce, ba abin da take takama da shi da budurcinta in ba ƙarfi ba. Da shi ne kawai ta bambanta da tsohuwar mace misali da kuma yarinya ƙarama. Shi ma saurayi da ƙarfin da yake da shi ne ya bambanta da tsoho dattijo da kuma yaro ƙarami wanda bai kai shi ba. Ta ce ku zama masu aiki da himma da aiki tukuru, ku ribaci wannan samartaka. Ta ce domin rana, fa inna shamsa la tamla'u dunya awwala zuhuriha, domin rana ba ta cika duniya a farkon sanda take fitowa. Yaushe take cika duniya? Tana cika duniya ne lokacin da ta kai tsakiyar duniya, tana ganiyar ta ta gama cika. Ya ce haka sanda ta zo faɗuwa ba za ta cika duniya ba, domin ta riga ta gangara, wasu wuraren sun fara shiga cikin duhun dare, kamar yadda wasu ba su fita a cikin duhun dare ba lokacin da ranar take fitowa. Ma'ana tana nufin yaro ƙarami sanda yake tasowa ba komai zai iya yi ba, amma sanda matashi ya kai ganiyar samartakarsa da ƙarfi a jikinsa, komai zai iya yi. Amma daga lokacin da shekaru suka ja kuma yanzu ya fara zama dattijo ko dattijuwa, za ta yi komai? Ba za ta yi komai ba. Wannan duka ilimi ne ya yi wannan. Saboda kamar yadda wani mai hikima yake ce, al'ummu madarasatun, ita uwa makaranta ce. Idza a'adattaha, matuƙar ka tattale ta, ka ba ta ilimi, ta san ilimi, to ya ce a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi, ya ce wallahi ka samar da wato wani irin al'umma ne waɗanda suke masu daɗi, wanda dukkan wani sasa na wannan al'ummar zai zamanto abu ne mai kyau. Ilimi ne zai zamanto yana yasudu hadhihi ash-sha'b ta ko'ina, a cikin mu'amala, a cikin zamantakewa, a cikin ainihin wato ibadojinsu, komai za ku ga ilimi na aiki a cikinsa. Amma daga lokacin da ya zamanto an samu akasin ilimi a tattare da ita mace mai ba da tarbiyya da su 'ya'yan, ba za su taɓa zamantowa waɗanda addinin musulunci zai alfahari da su ba. Sai da ilimi ake iya samun ɗa na gari, sai da wannan ilimin ake iya ba da tarbiyya, sai da tarbiyya kuma sannan a samu ɗa na gari wanda addinin musulunci zai yi alfahari da su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Tazawwajul walud al wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama." A wata riwaya, "Mukathirun bikum al anbiya." Ku aure mata waɗanda kuke son su, suke son ku, masu haihuwa, ma'ana ku riƙa haihuwa, dan zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alƙiyama. Sai suka ce ‘ya'yan da Annabi zai yi alfahari da su, su ne masu tarbiyya, ba ‘ya'yan da ba su da tarbiyya ba. Za ku gane haka idan kuka samu matar da ba ta da ilimi a aikinta, a mu'amalarta na yau da kullum, Da neman ɗan da za ta haifa, da bayan ta haifi ɗan, da yadda za ta ba shi tarbiyya, za ku ga gaba ɗaya babu ilimi a cikinsa. A ƙarshe wa'innan 'ya'ya su ne 'yan shara, su ne 'yan ta'adda, su ne 'yan kaza, su addabi al'umma. Allah ya kyauta. Menene yake faruwa? Lokacin da za ta yi aure, bata damu da wa za ta aura ba. Ita dai burinta kawai ta auren. Ita ta daɗe bata yi ba, ta ce kawai ita Allah ya bata miji ko ma wane ne, wani ɗan banza ya zo ko ma ya yake, kawai ta dai tunda ta samu miji kawai ta yi aure. An ishe ta a gida, an ce ta fidda miji, ke da kike kina zaune, ga su wance da su wance kannan ki ne, tuntuni sun yi aure sun haifa, ke har yanzu ba a gana ki dan ba. Ba daidai ba ne wannan. Hantarar mace akan haka ma kuskure ne. Saboda haka sai aka zo aka matsa masa wannan, mata wannan dalilin yasa sai ta yi. Ba matsa mata ba ta je ta ilimi ba, ba za mata ce karatu ba, kawai ta yi aure. To shikenan ta yi auren, mu'amala tsakaninta da mijinta bata sanya ake ba. In na ce ya ake a nan, ba wai yadda ake kwanciya ba, a ya ake yi a ladabin kwanciyar a addinance. Ina fata ana fahimta. Wace addu'a ake yi idan ta shiga gidan mijin nan? A lokacin da mijin ya tashi zai mata addu'a, ya sa hannunsa akan goshinta ya kama nan, sai ta ce ya mun kafi. Bata san cewa ana addu'a ba. Misali, lokacin da za a samu mu'amala ta kwanciya, me wace addu'a ake yi? Bata sani ba. An kammala mu'amalar, me ake yi? Ana yin wanka, ba a wanka? Bata sani ba. Akwai matan da wallahi ba su san ana wankan janaba ba. Na yi magana da matar da ta ce, "Malam, ni na ɗauka sai an yi zina ake yi, zina ne ake yin wankan janaba, amma duk wanda take matar aure ce ba a wankan janaba." Mun yi tafiya, malam, daga nan zuwa wani gari a cikin jihar Niger. Na yi mamaki. Mamakin da na yi shine da na fahimci cewa inda muka je cikin jihar Niger ne, mana na kankanta nisan tare da mu kuma abin da muka yi, aikin da muka yi kafin mu je garin. Domin da Kaduna da Niger muna makwabtaka ne, kamar da kuka sani. Idan kika bi ta nan, duk da suna ne, in kin bi hanyar Abuja, gada ce ta rawa mu, ko ba ka ba ne? Haka ko da ta nan ma ta Birnin Gwari duk gada ce, ko ba haka ba ne? Za ku gane muna haɗe ne. To wallahi muka tashi muka kama hanyar Birnin Gwari, muka yi tafiya da sassafe, da sassafe muka yi tafiyan nan zuwa Udawa. Da muka je Udawa kamar kimanin ƙarfe 8 na safe mun shiga garin Udawa. Daga Udawan nan akwai mashina da suke jiran mu. Muka kama hanya, muka bar Udawa kamar 8:30 na safe. Tafiya muke, babu hanyar mota sai mashin. Ka'ida shine mutane biyu za su hau mashin ɗin, wanda kowa ya iya tuka mashin, don in ɗaya ya gaji ɗaya ya ansa. Kuma a tare da ku akwai kayan faci da su sholusho da komi da komi. An fahimta? Muka kama hanya, tafiya muke, mun wuce garuruwa da yawa wanda ba ma za su ƙirgu ba. Mun lulaƙa cikin daji, mun hau tsauni, mun sauka, mun shiga rafi ƙarami, mun shiga inda aka yi fito da mu a cikin kwale-kwale. An fahimta? Ni da nake baku labarin nan, mashin ɗin da muka hau birkin sa karyawa ma, haka muka ƙara sabon birki aka rama kallau. Muka je garin nan, ba mu isa garin ba sai ƙarfe 9:30 na dare, tun 8:30 na safe. Kuma da muka je garin, akwai abin da ya sa nake baku labarin. Babu hanyar mota ko mashin, garin ruwa ne, ta kwale-kwale ake shiga, kuma cikin yankin ƙasar jihar Niger ne. Sai muka shiga da kwale-kwale a cikin dare fa aka yi fito da mu. Na kalli na inda na haka sai in kalli nan kan ga ruwa ya leko. Kwarai da gaske malam, wallahi da gaske nake faɗa muku. Saboda gaskiya sanda nake baku labarin nan a shekara ta 2009, lokacin na dawo Najeriya, ai dole ji tsoron ɗan ruwa, ko ba haka ba ne? Ni kuma hamasa ne da san da'awar tana burge ni, ina son abin kuma da gaske har zuciyata ina so. Malam, muka shiga garin nan, aka ɗauke mu a jirgin ruwan sarkin garin, yana da babban jirgi na kwale-kwale shi ma. Da muka tsallaka garin, suna da wani ɗan masallaci, muka yi karatuttuka da nasihohi. Da gari ya waye shine aka tara mun mata, ni aka tara mun matan garin na musu wa'azi. To tambayoyin da suke ne na sha mamaki. Ana aka yi wannan magana, Garin ba su da banɗaki. In kaga an yi banɗaki sai dai gun wanka, amma babu masai, ba salga. Har sarkin garin yaki daji yake yanka, ya tafi daji idan yana da bukatan ya zaga. Mai kuɗi shi zai yi banɗaki na yin wanka, wanda bai da kuɗi kuma rafi za shi. Ka zo wanka a rafi, sarkinka ya zo wanka a rafi, ko sarakarka, haka ake haɗewa. Wallahi ko musulmai ne mala. Ina ko gwamnati ta je tunda sai an tsallake ruwa ma. Kuma wallahi ma ina faɗa muku Hausa suke yi, wannan harshen da ke faɗa da shi suke magana, suke komai. Hausawa ne. Da kifi, da su ɗin kifi suke rayuwa. Na ci kifi a garin nan har na ji ya hau mun kai. A ci kifi gasasshe da shi ne abin da suke sana'a, su kama su fitar da shi, masu sara su zo su sara. Wallahi take cewa bata san cewa mace za ta iya wankan janaba ba idan mijinta ya sadu da ita, sai an ɗauka sai in ta yi zina. Akwai wanda su ko ba san ya ake wankan janaba ba ma, duk ga su nan. Alwala ma wasu ba su iya ba, wasu su karanta Fatiha ba su iya ba. Ai shine muka je muka samu su malami ɗaya ya zauna ya yi wata 2 a wurin, bayan wata 2 ya dawo, wani ma ya sake zuwa. Sun tara kuɗin zakka, yanzu har sun gina azuzuwa na islamiyya a wurin. To idan aka samu mace irin wannan, muna mahallin shahidi akan maganar ilimi da tasirin da jahilci yake da shi, wanda yake muƙabil ne akan inda ilimi ne shi ko me zai yi. Na ce muku bata san me ake yi ba. Shikenan Allah sai ya kaddara a wannan saduwar an samu ciki. Me ya kamata ta yi cikin bata sani ba, saboda ba ilimi. Dan shi za a ba tarbiyya ai. Cikin nan ya shiga. Idan ya fara zama mutum daga wata 4, domin shi ciki yana zama mutum ne daga wata 4, ana busa masa rai, sai ya fara motsi ɗan kaɗan, yana kai wata 5, wata 6 zuwa 7 ya fara ƙarfi a cikin cikin, ya yi ƙarfi. Da ya motsa mata haka sai ta ce shegin cikin nan ya ishe ni. Kun ga ta sheganta cikin tun yana cikin cikinta. Wanda ya zamanto shege tun yana ciki kuma daga bakin mahaifiyarsa, yau kuke tsammanin zai faru? Idan ta faɗa wannan a bakin mala'iku ‘yan amin, me zai faru? Da kuke jara cewa ‘yan amin ko kaza, wallahi da gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a hadisi, duk abin da za mu faɗa, ma'ana mu zamanto mun faɗa alkhairi. Ina fata muna fahimta. Idan za mu yi magana mu faɗa alkhairi, fa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, haka Allah ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani. Kuma wani mai hikima yana cewa ihfaz lisanaka an taqula fatubtala, ka tsare harshenka kar ki faɗi wata magana da za a jarabce ki da ita. Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi, lalle bala'i yana ɗamfara ne da abin da yake ainihin wato tafiya. Shine wancan hadisin da nake so in kawo ɗazu, annabi ya ce innal qadara muwakkalun bil mantiq, shi kaddara yana tafiya da abin da yake fara da baki ne. Wannan yakki ce kina cewa shege yarinyar nan, kin cika kaza, kin cika cin kaza, kin cika yin kaza, wallahi sai ta taso a wannan shegantakar da baki faɗa da bakin ki, sai ta zama abun. Amma kina mata addu'a, kina masa addu'a, sai ki zauna ai albarka, wato ke saboda ke albarka ce da nace ki kaza sai kika yi, kin ga bakin ki ne kina faɗin alkhairi ne, wannan shi ne zai same ta tasiri. Ki samu wata yarinya kina ce mata ai wannan ainihin wato ta malamai ce, sai kiga ta girma ta aure malami. Wannan ai sai sarki, sai ta girma ta aure sarki. Wannan ai matar gwamna ce, sai ta aure gwamna. Zai yi wannan ba abun wasa ba ne. Innal qadara muwakkalun bil mantiq, abin da kike furta wallahi shi yake bin yayanki. So ki furta alkhairi. Mace, wani malami ya ce mana ya ga mace ta biyo ɗanta, wallahi tana tsine masa, shege tsinanne, ɗanta ne na cikinta. To ba daidai ba ne wannan. Kin tsine wa cikinki tun yana cikin ciki, miskini, kuma kila ma kaɗe-kaɗe kike ji lokacin da ke cikin, da waƙe-waƙe da raye-raye. Za a zo a wayi gari kin haife shi kuma Baki san me ya kamata ki masa ba. Shi kuma uban kila ya kawo haramun ne ko kama ya maya yaki halal yaki haram ya baki kin bashi. Yaron nan zai iya tasowa ya nuna miki hannu dan yatsa, ya ce, "Mama, ina jin kunyan ki fa." Ko ba ka ba ne? "Mama, kin ishe ni." Duk shi yafi sauƙi. To bakunan mu mu zamanto mun saita su, su faɗa alkhairi. Akwai wani yaro ƙarami, yaron nan ɗan ƙarami, irin ɗan shekara 3, 4, ɗan ƙarami yana wasa a gida. Yaro ɗan shekara 3, 4, ai kun san irin yadda yake wasanninsa. Da me yake yi? Da ƙasa ne da ɗan wani abu haka, su ne kai abun wasan shayi. Mahaifiyarsa ta yi girki saboda baƙi da za su yi a gida. An yi girki iri-iri, an dafa abin dafawa, an soya abin soyawa, an tsinka na tsinka, an tanaji na tanada, ga tebur nan gaba ɗaya an cike shi da abinci iri-iri na baƙi. Kuma kun san Larabawa wajen yin abinci iri-iri, ina fata ana fahimta. Idan aka ɗaura abinci akan kwano, a cikin kwanuka aka ɗaura su akan dining table, ya sunan shi dining nan a lokacin da Larabci? A to ai ku ɗalibai ne, kuna makaranta yi. Dining lokacin da aka sa dishes ɗin a kansa, ya sunan shi? To ba dishes ɗin, an kwashe, empty, ya sunan shi? A nan ji wace shi ta ce ma'ida? Kin yi ƙoƙari, amma ma'ida ɗin sunan shi lokacin da akwai kwanuka a kan shi, sanda dishes ɗin ke kai, to shine ma'ida. Wa iz qala Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Kai, mutanen Annabi Isa fa akwai zalama. Wato abincin ba daga sama kawai ga shirya ba ruwansu, ba sai sun yi wahala. Sanda akwai abinci a kai shi nan sunan sa ma'ida, amma in ba abinci a kansa fa yana empty. Na'am. Ha, wanda zan ba da kyauta fa. Dama garin nawa ne. Duk wanda ta bayar ta faɗa mun zan ba ta kyauta. Maka maktab, a kaji aka rama kallahu wai maktab ba maktab ba ne. Kin dai faɗi wancan daidai, shine ma'ida. Amma lokacin da ba komai akan shi, dining table, ya sunan shi da Larabci? Ha, ina bin ku bashi, ku yi tunani. Dole ta ba da amsa zan ba ta kyauta. A yanzu a ba da, ba wai sai wani lokaci ba, kafin mu tashi zan ci gaba da karatu na ne. Saboda haka wannan mata ta ɗebo abincinta iri-iri ta ɗaura akan dining ɗin. Yanzu ta ɗaura shi akan mene? Akan ma'ida ko? Ya zama abinci. Me ake jira? Baƙi ake jira su iso a zo a ne, a zo a ci abinci. Yaron nan kawai yana zuwa sai ya taho da ƙasarsa yana wasa, sai ya watsa kawai akai, sai ya watsa akan abincin. Dan Allah ina tambayar ki, idan ke ce me zaki wa ɗanki? Zane shi zaki ko? Zaki zane shi ko me? Fada zaki masa? Kamar ki ce masa me? Me zaki ce masa in zaki mai fada? Allah ya shirye shi ko? Bayan kin gama tashi tun ƙarfe 4 na asuba kina ta girki, kina aiki, baki za su zo. To bari na yin ce ba ke zan danganta shi akai ba, amma yanzu ki kaddara wasu ne a cikin mu yanzu, a matan yanzu da yake tsammanin za su fara, da za su faɗa kan wannan yaran. Ah, to wannan shine dama amsar da ke ma yake za ki faɗa din ko? Amma da aka ce me za ki ce sai kika waske. Almuhim, wannan uwa ta fahimci cewa duk abin da ta faɗa yana tafiya bisa kaddara, innal qadara muwakkalun bil mantiq. Sai ta ce, "Tafi can dan albarka." Haka ta ce, ta kakkaɓe masa hannu, "Tafi ka bani wuri dan albarka." Ruh, haka ta faɗa da ammiya irin nasu na Larabci galgaliya.
Ta ce, "Ruh, ja'alaka Allahu imaman lil haramain, je ka Allah ya sa ka zama limamin haramaini, ma'ana ka zama limamin Makka da Madina." Sai yan amin suka ansa. Sai yan amin din ta faɗa daidai kaddara, shikenan sai Allah ya karɓa. Wane ne wannan yaron? A Sheikh Abdulrahman Sudais shi ne wannan abin ya faru da shi yana ƙarami, gashi nan ya zama limamin haramaini. Da uwarsa dan Allah ta tsine masa lokacin da kila ya fi kowa iskancewa a duniya. Yadda sunansa ya shahara a harami a Makka da Madina, to da yanzu kuma a rashin mutunci haka sunan zai shahara. Kun lura? Saboda haka ku kiyaye bakunan ku. Ilimi yana zama linzami ne na harshe, ya seta shi ya zamanto ya yi magana mai kyau, kada faɗi magana mara kyau. Duk abin da za mu faɗa, mu faɗa alkhairi. Ihfaz lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ki tsara harshen ki, kar ki faɗi maganar da za a jarabce ki akan ta, a jarabce ki da ita, domin duk abin da kuka faɗa bala'i yana tafiya ne da abin da muke furtawa. Ni ne kawai aka mun haihuwa, kawai sai ɗauki hoton jaririya ilu na sa a Facebook, wallahi an mun haihuwa kaza kaza. Wani bai iya addu'a ba, wani tsine wa yan zai, wani magana zai faɗa mara kyau. Wata biki za a je, ga amarya ga ƙawayenta, an ci kwalliya, ka kin haɗe wallahi, ai wannan ai ko hasirin za a tsada, duk wanda ya ganki kaza kaza kaza. Daga nan kamun baka sai ya kama ta, sai ta kama rashin lafiya. Duk wannan aikin jahilci ne. Ilimi ba abin da zai yi ba kenan. Abin da ya faru da wata amarya kenan, ta faɗi, an ɗauke ta ranar auren ta rangaranga ta kife. Aka je lokacin aka san malamai suna da amfani, aka ce akar makallawa ga abin da ya faru. Akar makallawa ya tambayoyi, ya gano cewa al'ainu ne ya kama wannan amaryar, ba wani abu ba ne. Kuma kun san abin da ya sa? Wato uwarta, daga uwarta mahaifiya ita ce ainun ya kama ta, kan baka daga bakin uwarta. Malam ya ce a koma wurin da aka yi bikin, da aka yi taro, aka koma a mata kwalliya, aka mata, a ajiye ta. Kowa da ya zo bikin nan ya dawo, a dawo da shi. Ta zauna a kujerar da ta zauna. Duk wanda zai wuce ya kalli amarya ce, "Masha Allah, tabarakallah." Wannan ta wuce, "Masha Allah, tabarakallah, masha Allah." Ta haka zo tana nan a langabe. Uwar ta da take wurin, uwarta ne tana zuwa ta ce, "Masha Allah," kawai sai ta miƙe furfurfur. Uwarta ce ta kama ta, kambun bakan uwarta. Kuma shi kambun baka ba a san me shi bai san yana da shi ba. Saboda duk abin da ku gani ya ba ku sha'a sai ku ce masha Allah, tabarakallah. Amma me ya janyo wannan? Jahilcin nan, akasin ilimi, wanda shine ya jefa yasa aka sa hoto a social media, kuma ya zamanto an faɗi maganganu marasa kyau. So da yawan cututtukan da ke damun 'ya'yanmu wallahi kambun baka ne. Aka yaro asibiti, a je a yi aune aune, amma a kasa ganin komai, kuma yaro ya ki warkewa. Maganin ake amma an ki a warke. Daga wannan ne ke ma kin samu ni'ima, Allah ya hore miki, kin aure miji mai rufin asiri, ko ke kina da rufin asiri, ga kinan kin je umara, kin yi kihu, ga munan jama'a samu addu'a, ga munan a jirgi, ga munan a kaza, yau wannan a ɗakin ta, can a bedroom, nan a kaza. Wannan abin duka kuna sakewa, wallahi mutane ba sa yin addu'a, kuna ja ma kanku matsala. Saboda duk abin da kike da shi na ni'ima ki saka ya ki ɓoye. Shine ihfaz lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da tsayuwa ya tsawaita a gare shi a cikin kurkuku, ya ce, "Ya Allah, ka manta da ni a kurkuku?" Ya ce, "A ban manta da kai ba, kai ka nema a kai ka kurkuku muka kai ka." Domin Annabi Yusuf ne ya ce, "Rabbi sijnu ahabba ilayya mimma yad'una ni ilayhi." Kaga shi ya zaba. Sai da duk abin da zaki faɗa, ki zaɓan makanki abu mafi alkhairi. Allah ta'ala ya shiryar da mu. So ƴan uwa masu albarka, za ku gane daurin ilimi da tasirinsa a cikin al'umma wajen ba da tarbiyya. ‘Ya'ya suna zamantowa na ƙwarai ne a matakin farko idan ita uwar da za ta ba da tarbiyyan tana da ilimi. Idan ko ba ki da ilimi, ba za ki taɓa ba ‘ya'yanki tarbiyya ba, za ki ba su umarni ne na aikin jahilci. Idan ba ki da ilimi, za yaron ki zai zo gida yana kuka, ki ce, "Dan ubanka ka je karama, dan ubanka ka sake zuwa min gida kana kuka." Ya kuka ji wannan kalmar? Kun ji ta wani iri ko? Ba karatu muke ba. Ya kamata in tsarkake wannan kujeran da faɗin wannan kalmar ne, amma ku gane ina hakaito muku abin da mata ke faɗa ne da wannan lafazin. Wata wallahi tana faɗin abin da ya fi wannan girma. Wai ita a tunaninta shine zai sa ya zama ɗanta ya zama jarumi.
A lokacin kuma tana ƙara mai da shi zaman to sangararre lalatacce. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya, mu zamanto 'ya'ya na gari, mu dasa wa 'ya'yanmu san Allah da manzon Allah, mu dasa musu tauhidi, kaɗaita Allah. Tauhidi shine kan gaba komai. A koya musu tarihin sahabbai, ina fata an fahimci wannan, da magabata. Wani yaro sun yi tafiya da shi da iyayensa, suka ainihin wato tafi wata ƙasa, wato ƙasar Indiya. Wannan yaron da suka je Indiya ɗan shekara 11 ne yaron. Kun ga yaro ne ƙarami, amma ya samu tarbiyya na tauhidi da cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah shi kaɗai ne abin bauta. Kun san kuwa Indiya ƙasa ce da take da yawan addinai da yawa a duniya. Domin a Indiya ne na ga masu bautan ɓeraye, a Indiya na ga masu bautan mutum, mutum ake bauta ma. Kai gashi nan birjika ba zai faɗi ba. To wannan yaron iyayensa na hotel, sun sauka a hotel, kawai sai ya fito yana ɗan zagayawa, ya ɗan kalli nan, ya kalli nan, ka san bako. Yana zuwa kawai sai ya je ga wani lungu, ga mutane sun yi sujjada, sun yi wa Allah su sujjada. Kusan wane ne Allah? Kwakwa. An zana mata ido, an zana mata hanci da baki da komai an zana mata, ita ce suka yi wa sujjada, kwakwa ce. Kwakwan nan dai da ake fasawa a sha ruwa a ci kwakwa. Yana ganin to ai shi ya san wannan kwakwa ce, kawai sai sun sundumi kwakwa. Mutane masu bauta sun yi sujjada, suna ɗagowa sai a gaba Allah. Ina Allah? Sai aka ga Allah can a hannun wani yaro. Aka bin shi, kai a tare, a tare, a tare, yaro ke mana Allah. Yaron nan ya sha kwana, ya buga kwakwan nan da ƙasa, ya sha ruwan, ya ci kwakwa. Suka damƙe shi, kaya kaya, sai kotu. Ana zuwa aka masa ainihin wato hukunci. Alƙali ya tambaye shi, kai ne ka ɗaukan ma mutane Allah abin bautansu? Ya ce shi ba Allah ya ɗauka ba, shi kwakwa ya ɗauka. Ya ce to ya Allahnsu ne. Ya ce to alƙali, ka taɓa cin kwakwa? Ya ce na taɓa ci. Ya ce to mai bambancin ni da kai ma ka cinye musu Allah kenan. Yaro ne ƙarami ɗan shekara 11. Muhammad bin Abdulrahman al-Arifi shi ya kawo labarin nan a cikin littafinsa. A ƙarshe wallahi alƙalin nan ya tabbatar da yaron nan ya fi su gaskiya. Saboda me? Abin da suke bauta mawa ba shi ba ne Allah mahalicci. Dan saboda a samu maslaha, kar a bugi yaro ko a kashe shi ya zamanto matsala a matsayinsa na baƙi da suka zo ƙasa, sai aka yanke masa wasu garamat, mana wasu fine, ya biya waɗansu 'yan haraji kaɗan na wannan kwakwa da ya ci. Suka je suka sake zana wata idan da hancin, suka ci gaba da bauta masa. Kun ga ɓatar da suke a kanta. Saboda haka tauhidi shine abin da zaki fara dasa wa ɗanki. Magabatanmu haka suke yi, in za su wallafa littafi akan tauhidi, in za su karanta da littafi akan tauhidi, ‘ya'yansu su buɗe baki da cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun rasulullah, irin wa'innan kalmomin tauhidin. Har ma ana ba mu labarin wani malami da ya karanta, yake karantar da malaman ɗalibansa littafin tauhidi a masallaci. Shikenan idan aka yi karatu aka kammala littafi, sai su ƙara maimaitawa littafin, sai a sake maimaita littafin tauhidi. An kammala littafin tauhidi kuma sai a ƙara maimaita littafin tauhidin ne. Ha, to shine sai wani ɗalibi ya ce, akar makallahu, a canza mana littafi mana, a ɗan sa mana hadisi ko tarihi ko fiqh haka, amma muna ta tauhidi tauhidi kullum muka kammala kana ta. Malam ya ce to ba komai, insha Allah za mu ga abin da za mu yi. Washe gari sai malam ya taho majalisi da yanayi na damuwa. Akar makallahu, lafiya muka garanka a ɓace? Ya ce bari kawai, labari ne ya zo mun cewa wannan ƙauyen na kusa da mu, wai wani mutum ya gina gida. An fahimta? Da ya gina gida, ya ɗauko zakara ya yanka, ya shafa jinin a ƙofar gidan, wai saboda Allah ya tsare masa gidan. Suka ce to Allah ya shirye shi. Ya ce amma ba komai, mun tura wani ya binciko mana hakikanin labarin yadda yake. Aka ci gaba da karatu, tunda dama kun san tauhidin ake yi. Shi malam ya ce maganar canza littafi zai duba ya gani ko, saboda ba zai hana kuma a daina karatu ba. Wani shekare ya sake dawowa, malam ya ce to labari ya zo na gaskiya, wannan mutumin da aka ce ya yanka zakara ba gaskiya ba ne, ashe ba gaskiya ba ne, ya kama uwarsa, mahaifiyar da ta haife shi, ya shiga da ita gidan, yayi zina da ita, yayi zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka fara subhanallahi, Kaza kaza, ya kamata wannan a masa wazi. Wasu ka ce ya ma kafirta, wasu ka ce ya kamata kaza. Malam ya ce subhanallah, abin mamaki, mutum ya aikata kabira daga cikin kaba'ir zunub kawai, wanda idan Allah ya so zai yafe masa. Ita zina da mahaifiyarsa zunubi ne kabira kawai. Hankalinku ya tashi kamar yadda kuka yanzu nan a cikin masallacin nan, la ilaha illallah, subhanallah. Amma ya aikata babban zunubi shine shirka, sanda ya shafa jinin zakara a ƙofar gidan shi, amma hankalinku bai tashi ba. Ya nuna ba ku fahimci tauhidi ba. Saboda haka a miƙo littafin tauhidi a cigaba da koyon tauhidi. Okay, kuma sai da kuka fahimta. Kun gani? Kina da uzuri? Na kama kina da gano. Okay. To kun gani? Yanzu kuma yanzu a nan gurin da tauhidi ya shige ku sosai, za ku gane yanka zakaran nan ya fi girma akan zinancin da ya da mahaifiyarsa. Zina da mahaifiyarsa wallahi bai kai girman yanka zakaran nan ba da sa zinin zakara. To kun ga haka tauhidi yake. Shi yasa muka ce a fara dasa wa yara ne tauhidi. Lokaci ya riga yayi, amma ina so in faɗa mana wasu abubuwa a gurguje, ku riƙe su, da ya kamata mu ba su kulawa a babin tarbiyya na 'ya'yanmu. Guda biyar ne kacal, ina fata ana fahimta, wanda dukkaninsu kuma ilimi shine ke jigo, yake tasiri a waje. Na farko shine qana'at. Qana'at, a qana'at ɗin nan a koya wa yara yadda da wadatar zuci da abin da Allah ya bayar. Maganar kulawa da yara, ina sai wa yaro na abin da yake so, ina bashi kuɗin tara, ina ɗinka mai tufafi, wannan ba tarbiyya ba ne. An gane? Wannan kawai kula ne da yaro, kin kula da kayanki, gyara kayanki, dama bai zama sauke mu raba ba. Amma dai tarbiyya dole sai su cika wannan abubuwa guda biyar. Qana'at, ya zama mai wadatar zuci, Allah ne mai badawa, kuma komun kankantansa ya zama to mai albarka. Ko aure ne aka kai yarinya gidan miji, sai a ce mata zaman to mai wadatar zuci, ko ta karɓa abin da miji ya kawo da hannu biyu, ta yi addu'a Allah ya sa abin albarka. Abu na biyu shine ihtimamat. Ihtimamat, abin da ya kamata a ba kulawa. An gane ko? Me ya kamata ɗanki ya bashi kulawa, ya ba da kulawa a kansa? Akan sallah, akan kula da tsaftar jikinsa, akan kulawa da malamansa, akan girmama na gaba da shi, akan tausayin na ƙasa da shi, akan riƙon amana, akan gaskiya, akan kaza, akan kaza, makarimul akhlaq ga sunan da yawa, kamar da Allah ya ce wa annabi innaka la ala khuluqin azim. Abu na uku shine maharat. Janibi na maharat shine abin da yaro zai zama a gaba, shine sana'a ko abin da zai kware. Za ki ga yaro tun yana gida, kamar misali yanzu yarinya da ta karama ce, sai ki ganta da tukunya da dan wani cokali tana dan yin ƙoƙarin girki. Wannan ya nuna in ta girma za a samu wata ƙwararriyar mai girki ne. Ki ba ta kulawa wajen koya mata girki, kar ki mata ƙange, kar ki mata ainihin wato rowa na ilimin da Allah ya baki a matsayin ki na uwarta. Ɗanki ne yake ƙere-ƙere, an fahimta, yana ƙera mota ko yana ƙera wani abu, to ba shi kulawa a maharat. Menene abin da yake da shi na basira, na maharar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi? Eh, me ya kamata? To wannan abin da kika ga yaron ki ya fi karkata, Hausa sun ce inda baki ya karkata nan ne yake zuba. Daga cikin kuskuren da muke shine sai mu takura wa 'ya'yanmu mu ce sai sun zama likitoci. Wallahi kila ba likitocin ba ne, ba su da ƙwaƙwalwar zama likita, ko abincin su ma ba a nan yake ba. Wallahi ke kina so ya zama likita, kila kuma direban jirgin sama ne. Ke kina so ya zama direban jirgin sama, kila kafinta ne. Wallahi wallahi ga wata mata nan, wasu a cikin kuna son kun ji labarinta. Wannan baiwar Allah su biyu ne da ita da 'yar uwarta, 'yan biyu. Wallahi aka kai su makaranta, ɗayar na ɗaya take yi, ɗayan kuma ita ce na ƙarshe. Ɗaya ta yi na ɗaya a aji, ita kuma ɗaya ta kulla ajin. Ba ƙoƙari, ba komai. Wannan duk abin da aka yi kawai flying colors take samu. Wannan kuma duk an yi abun, an yi, an yi, an biya kuɗin, kawai shikenan, sai dai kullum ita za ta kulla aji, ita ce ta bayan kashi. Tare suke zuwa kuma tare ake ɗauko su, kuma aji ɗaya suke yi, amma ba abin da wannan take ganewa. Aka yi, aka yi, ina uban ya ce kai, wai haka za mu tsaya muna ta ɓata lokaci, muna kashe kuɗin mu akan wacce ba ta fahimtar komai? Wannan kissa ce haƙiƙiya fa, ba wai labari ba ne, ba su zuƙi ta malle ko shafa labari shuni ba. Wallahi Yawan ya ce, to yanzu ya za mu yi? Suka ce, to wallahi mu dai mun ga abin tun da ya ki tuna, kawai ta zauna gida, a daina bata lokaci kawai. Wannan kuma kawai masha Allah ta ci gaba da karatunta, ta gama sakandare, ta wuce jami'a, ta yi karatunta, ta yi digiri, ta digirgire. Ita ko wannan da ta zauna wata rana ta yi shiru, ta ce, to ni yanzu ba karatu nake ba, bari dan yi kaza. Ko tana dan yin kaza, sai ta dan yi zane haka a hannunta, sai a jikin tsimma ta ɗauko zare da allura ta yi, kawai sai gashi, ah, sai ta fara kaza. Ashe kawai iliminta da fasahar ta a ɗinki ne. Kawai sai ta fara yanka, kawai sai ta fara, sai ta fara fitar da abubuwa style kala kala, tana fitar da pattern pattern na abubuwa. Ana fitar, ah, waye wannan da Allah ya wace ce ta ma ni ma mun style a jaka, abubuwa irin wannan. Sai gashi kawai ta fara, ana zuwa gida tana yi, ah, kawai sai arziki na zuwa. Kun ga ita karatun kwata kwata ba a nan arzikin ta yake ba. Wallahi a haka a haka, wancan tana nan tana ta karatu a jami'a, wannan tana nan tana ta mutane ɗinki, sai ta buɗe babban shago, sai zama kamfani kawai, fashion house. Wannan ta gama digiri ba aikin yi, sai ta ɗauke ta aiki a kamfanin ta ita kuma. To kun gani, to haka abin yake. Kar ku takura wa yaya a ɓangaren maharat, a taimaka ma yara akan abin da suka fi karfa kai. Ba na so mu faɗi da shirin dan lokaci ya riga yayi. Sai alaƙat, alaƙoƙi, alaƙa tsakaninsa da ubansa, tsakaninsa da uwarsa, tsakaninsa da yassa mace, tsakaninsa da ƙanwarshi mace. An fahimta? Ya zai alaƙa da malamai a makaranta da sauransu, duk irin wa'annan abubuwa. Sannan abu na biyar shine qudwat. Suwaye abun koyinsa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, annabawa, mutanen kirki, ta hanyar bashi labari, kissa. Qur'ani gaba ɗayansa akwai kissoshi. Sai aka ci bashi labari na wata sahabiya ko na wani sahabi ko wani wanda abu kaza ya abin da zai ɗauki izina a cikin labarin. Wato kissa yana da tasiri sosai a wajen babi na tarbiyya. Ina fata muna fahimta. Yaro sai tasirantu. Kin ba shi wani labari shekara 20, wallahi bai manta da labarin ba. Sai ki ga wata rana ya tuna miki, ai kin ce kaza a labarin nan da aka yi kaza, shine ni ma ne kaza. So saboda haka wa'annan abubuwa guda biyar dukkaninsu suna da ainihin wato muhimmanci ƙwarai da gaske a babin tarbiyya. Malaman tarbiyya sun ce dole sai an same su a ciki. Duk abin da ba wannan ba ne to ba tarbiyya ba ne. Wannan ihtima, wato kaman abin da ya shafi kula ne. Kina so ne ki ba da haƙƙi da kina ƙaunar ɗanki ko ƴarki kar ta lalace ko kaza, amma in dai sunan shi tarbiyya, to wa'annan abubuwan guda biyar su ne tarbiyya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, wanda muka kuskure ko ƙarancin ilimi Allah madaukakin sarki ya fi mana. An ce akwai tambayoyi ko? Ban sani ba, ana tambayoyin direct ne ko a rubuce ake? Na'am. Ba na amsa na ba, ban manta ba. Na'am. Dawalatu da'am ba haka ba ne. Kina so ki ce dawalatu da'am ko? Amma ba shi ba ne. Burj? A'a, ba shi ba ne. Furji? Ban ji wallahi. Fruit, furj, furj ai. Okay, turj. A'a, ba shi ba ne. Sutura? A sufura wanda ake shimfida a ƙasa kenan. Al? A'a, ba shi ba ne. Malam, a karan tambayoyin kira kafin mu tashi wata za ta tuna. Kun ga idan ba a faɗa ba, ni zan faɗa in tafi da kyauta ta. Na malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A takbir. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Muna kuma godiya da malam ya amsa gayyatar mu daga wannan makaranta ya gabatar mana da muhadara a daidai wannan lokaci. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kun saurari karatu daga malam kuma mun fahimci baki ɗaya. Wala Allah wasu ku sun san malam, wala Allah wasu ku suna ganin malam a TV, wala Allah kuma wasu ku ne a wasu munasabobi na daban suna ganin malam. Amma yau yana ɗaya daga cikin ranakun da farin ciki na na daban ne tun daga ranar da malam ya amsa zai zo wannan karatu. Allah ya sani da na buɗe nan ban malam in kira sai na kasa kira. To ban san ta ina zan fara magana ba. Sai na rubutu a WhatsApp, sai na goge, na sake yi, na gyara, na ƙara yi, sai na bari mutum ma na ce bari sai Allah ya gama gobe. Washe gari sai na ƙara rubutun. Sannan kawai sai na ce sai na rufe ido na ranar. Na ranar rubutun ta tafi.
Na roƙon gayyata, wallahi kai tsaye sai malam ya amsa mana. Me yasa na dinga dabur-dabur kafin gayyata? Ina tuna shekaran da Allah ya ɗauki rayuwar Malam Bello Al'adamawi, Allah ya gafarta masa. 2015, in ba kuskarewa haka ko wala? A wannan shekaran mun yi yunƙuri, 2014 muka fara shi da muhadarori a unguwarmu na mata. Sai muka ce muna son mu je mu gayyaci malam da zai mana muhadara. Aka ce mana kai, ai sai kun je kun tarar da wasu kwamiti. An haɗa ku da kwamiti, ku rubuta leta, an tantance ku kafin ma ku iya samun ganin malam. Sai muka ji tsoro. Muka ce to za mu gayyaci Malam Khamis Al-Misri. Sai muka kira malamin muka ce to tunda mun ga yana magana shi ko zai gayyata mana shi. Malamin rubuta da kanshi ya kira waya. Sai aka ce akwai kwamiti da za a gani, muka ce a to na malam ma gaskiya ne. Wanda daga baya muka samu Malam Tahir lokacin ya aure da diyarsa, sai ki ce da kun yi magana da shi kenan. Ba za ku samu wani damuwa ba, bai kamata ku kasa a gwiwa ba. Allah zai saka wa malam da alkhairi. Idan kuna ji ana faɗin Malam Bello Al'adamawi, ɗaya daga cikin wala Allah da Allah ya mai tsawon rai da ya zama jagoran matasan malamai a Kaduna. Wala Allah ko ma fiye da Kadunar ma. Allah shaida ne, a duk tarihin malamai ni dai ban san malamin da Allah ya sanya mun son sa a cikin zuciya na ba. In ka buɗe waya na, fuskan Malam Adamawi ne a ɗan shekaru 2 baya, tun daga rasuwarsa zuwa wannan lokacin. In ka buɗe system ɗina, hoton shi za ka gani. Abubuwa na sunan shi ne. Bluetooth zan sai ga Al'adamawi. Wane ne, duk wasu abubuwa na sunan shi ne kawai. Ban ma sa na ban sa na kowa sai shi. Allah ya sanya mun san sa. Yana daga cikin malaman da ina sauraron karatunsa kawai sai in fara kwalla. Kawai sai in ji ina kuka. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta mai. Abin da yasa nake magana shi, to da malam shi ne na iya Malam Bello Al'adamawi. Lokacin da muka fara sauraron tafsiri, mu ɗalibai da malam ke magana a kira waya a zauna a saurara. A lokacin muna ganin hanyar Malam Bello kamar ta mana nisa. A 2011 sai muka ce to sai mu riƙa haɗuwa kwamiti da muke shirya wa'azi. Sai mu zauna a ɗaki na ake zama da abokanai na. Sai mu kunna rediyo ƙarfe 2 ana sa tafsirin malam. Sai mu tare a ɗaki na kowa da littafin shi na jote. Wallahi wurin da ke buɗe alƙur'ani muna yana tafsirin nan muna jote. Har yanzu ina da wani rubutu da na yi akan tafsirinsa. Na tasirantu kuma da tafsirin wanda daga an ja aya ma ina tuna irin lahajar da ya amfani da su. Tsabaragen bibiyarsa, in ka zo shagona kawai MP3 gaba ɗaya shi ne tafsirin nan nashi daga 11 zuwa 14. Su ne kawai kullum till down, ba abin da ake sawa. Lokacin na ɗan sana'ar harkar kasa kaka. Daga na ga abu zan yanko a zuma zan je a fitar da shi a CD player, zan je in sayar. Daga na je kaza zan yanko wurin minti kaza ne, awa 1 ne, minti 30 ne kaza, zan je in saida da sauransu. Allah dai ya ji kan malam ya gafarta masa. Da malam shi ne na ibn malam, ɗaya ne daga cikin manyan malamai a
Sana'a a ɓangare na maharat. Maharat na daga cikin abin da muka kawo guda biyar a ƙarshe ko? Saboda wannan ba laifi ba ne, ba zai sa wani gaba ko ƙiyayya ba. Ke a matsayinki na uwa ko a matsayinku na iyaye, ku kuka fahimta dama kuka gano yaron nan kaza yake so, ya karkata a wurin, to sai ku sa shi a wannan ɓangaren, ku kuma ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa. Shi wannan uban, abin da nake fahimta, ya fahimci wannan yaron haddan Ƙur'ani yake so, yana haddan, yana nuna alamun hakan, ya zamanto yana ƙaunar abin da kansa, shi yasa aka saka shi. Wannan ko yana nuna wancan kafintirin yake so, shi yasa aka saka shi a wannan kafintiri din. Kuma za ga kowanne ya yi sana'arsa ba tare da ya ji haushi ba, ba kuma za a tsangwama kowa ba. A mizani na shari'a yin hakan ba laifi ba ne, kuma kowa an mai abin da ya dace ne. Ni yanzu ina da yaro ne, wannan yaron kanikanci yake so, to in sa shi a kanikanci. Wannan yaron da nake da shi kuma yana so ya zama to kafinta ne, in sa shi a kafinta. Wannan a'a, shi tuƙi yake so ma. Yanzu akwai wani yaro da na gani kwanan nan, rasuwa mahaifinsa ya yi. Mahaifin nasa ni na masa wanka da ya rasu. Bayan ya rasu da aka yi kwana 3, sai muka je ta'aziyya gidan. Sai yaron ya ga makullin mota, ɗan ƙarami ne, a hannu ake riƙe shi, bai wuce shekara 1 ba. Sai ya anshe makullin ya ki ba da. Yana so a bashi makullin mota, shi dai in dai zai ga makulli na mota to yana so.
Sai da kuka ake raba shi da makullin mota, ko nawa ya ansa. Kun san wani abu, baban shi direba ne. Kun ga kila ga baban zai gada, kanin baban ma direba ne, wan baban ma direba ne, duk gidan direbobi ne. Sai ce to wannan zai gado gidansu ne. To akwai haka ai. Su kun ga wannan za ku ga kila da kansa zai fara koyon ma mota tun ba sa shi ba in ya girma. Amma za ku ga wani abin da yake yi daban. Ina kallon karatun ɗazu, Malam Abubakar Salihu ya shigo yana ba da misali, idan ka aure 'yar gidan ɗan daba, ka aure 'yarsa ko ya ce yaron tun yana shan nono zai fara haka yana ciccijewa, alaman ƙaura ne, ko ba haka ya ce ba? Saboda ka aure irin abin. Idan ma ka tambaye shi ka ce ya aka yi, zai ce wa ya aka yi ne. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne, misalai ne waɗanda ya kamata mu kalle su. Ƴaƴanki ki kalle su, akwai abin da kowa ya fi so. Wayannan abubuwan da kuke kallo, shi Turawa suka wuce mu, ba wani abu suka fi mu ba. Mu kuma kuskuren da muke, su suka sa mana wani abu da wayo da gangan suka sa mana mu sa su ƴaƴan mu sai sun karanta sciences, sai sun karanta geography, ko sai sun yi kaza. Ai ilimin kawai, amma batun me zan yi wancan, me ya kamata, yaran da kansu za su raba kansu. Wallahi ga abin da kowa zai yi. Akwai ƙanina, shine autanmu, ya matsa yana son ya koyi aikin installation. An biya kuɗi, ya yi, ya karanci abin, amma ni ban taɓa sanin wani mutum ɗaya a rana ɗaya da zan ce gashi ya jiya ma wannan aikin ya biya shi kuɗi ba. Farar ɗaya kawai ya koma, yanzu haka shi dila ne na mota, harkan mota kawai yake, ya dai tuka mota. Kaga wancan karatun na banza ne kawai, ya dai waye masa kai ne, ya cire shi a jahili, amma fa abin da ya karanta gaba ɗaya ba shi ne yake rayuwa da shi ba. Kuma abin da malamai suke cewa shine duk abin da mutum ya karanta a jami'a ko a makaranta, daga ran da aka yi graduation, to kashi 80 cikin 100 gaba ɗaya sun zube na abin da ya karanta, ba su da amfani a cikin karatun. Wallahi sai ki ga ka zo abin da ka yi mu'amala da shi yau da kullum, nan ne za ka samu kanka a ciki. Da yawa muna da ma'aikata da sun yi PhD, wasu kuma suna fatawa a kansa. Qur'ani ya karanta da kimiyyar Qur'ani a jami'ar Madina, amma ba masa fatawa akan Qur'ani sai akan shari'ar musulunci. Shi ya karanta ba abin da ya karanta ba kenan, amma fatawar da mutane suke masa kuma sabanin abin da ya karanta ne. To saboda haka a lura kawai menene zai yi ya riƙe kanshi. Ina fata ana fahimta. Yanzu haka ina da wani yaro da na sa shi ya koya ɗinki, ni na saka shi, saboda ni ina ganin sana'ar hannu umuman tana da amfani, kowace iri ce. Duk wata sana'a in dai ta hannu ce, kar ku raina ta, kar ku ce kun fi ƙarfin abin, a'a, ya iya. Wala in duk garin ku kun fi kowa kuɗi, ɗanki ya ce yana so ya koya kanikanci, je ki saka shi ya iya, zai masa amfani. A ya ce kafinta yake so, walda zai koya, saka shi, ko menene, kar ki raina. To ni kuma na kalle ta a matsayin sana'a ce ta hannu, wanda duk inda mutum ya je, in dai sunanta sana'ar hannu, ba zai rasa yadda zai yi rayuwa ba. Ni tela ne, profession ɗina kenan, ina ɗinkin maza da ɗinkin mata. An fahimta? A ɗinki na mai tsafta ne, ba irin na zamani ba ne. Eh, yake ɗauka ko ya cikin ce to ba na aure mace ni. Wannan ina baki labarin 1980 kaza, 1988, 90, 91, 92, har zuwa 96, kai har zuwa ma zan ce miki 2001, dan 2002 na tafi Madina. Ina ɗinki, an fahimta? Idan mace ta kawo min ɗinki, za ta kawo min pattern ɗinta ne in mata, ba na taɓa mace gaskiya. So kun ga yanzu an zo lokacin da auna su ake, a auna cin a yana ko a yana ai waye waye, su breast sun fito, su maganan hips, su wane ne, duk gasu nan. Amma yanzu ban ɗinkin fa, su Malam Suleiman duk sun ce wa huta. Eh, yanzu ba na ɗinki gaskiya, amma sana'a ta ce. Zamana a Madina ina ɗalibi, wallahi ba na jiran allowance ɗin da ake ba da a makaranta, ɗinki nake yi. A can ɗaki na yare musamman a gida da nake ɗinki, duk wani abin ɗinki ina da shi. Ina wa ɗalibai ɗinki, ina wa wanda ba ɗalibai ba ɗinki, tukari, maza da mata, ba wanda ban ba ɗinki. Har na dawo Najeriya ana biyo ni da ɗinki. Me mahallin shahid ɗin? Wannan ɗinkin na dogara da shi, ya riƙe ni a zamana na ɗalibi, har ma abin da ake bani a makaranta ya min amfani. So da na dawo gida sai nake kallon abin a matsayin ba wai dole sai ɗana ya zama ya gaje ni ba, amma dai ya zama ya iya wata sana'a.
Sai na zaɓi ƙwararren tela wanda ya ƙware, wanda na san cewa ni a matsayina na tela na yarda da ɗinkinsa, na san irin waɗanda ma yake wa ɗinki a cikin manyan mutane a ƙasar nan. Ni ma kuma shi nake ba ɗinki na tun da ban ɗinkin. Wallahi sai na kai ɗana, kafin ki ce menene ya iya, amma kuma gaba ɗaya kullum nake shi ba ya san wannan ɗinkin. An fahimta? Sai ne ƙoƙari ne maza na sa masa, na cusa masa san haddan Ƙur'ani, sai ya so. Ina fata ana fahimta. Yana da ƙanwarsa already ta haddace Ƙur'ani ba, amma shi da yake shi ne babba a maza, bai nuna yana so ba, sai ni na cusa masa. Yanzu maganar da nake muku, shekaran jiya haɗa izu 40. Amma a raina yanzu ina so ne ya ƙarasa haddan. Zan ce masa, to tunda baka son ɗinki, faɗa abin da kake so da kanka. Da abin da yake so yi a matsayin sana'a, to zan kai shi. Ina fata ana fahimta. Ni lokacin da nake secondary school, iyayena, kai ba ma iyayena ba ne, wana ne ya ce ina da basira, ya kamata tunda ina technical class a secondary school, ya kamata ya kai ni kanikanci, zai taimaka min. Na ce a kai ni, ina so. Na koyi gyaran mota, bakanike na shekara ɗaya. Ina fata an fahimta. Daga nan sai na gaban samun damar yin karatu, sai na tattara tools ɗin da uniform ɗin nawa gaba ɗaya na watsar, na wuce makaranta. Yanzu in mota ta ta samu matsala, sai dai in abin da ba zan iya ba.